Assalamu alaikum mai sauraro, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wannan dandali namu mai suna don nishaɗinku, wanda shiri ne wanda aka ƙirƙire shi musamman domin kawo muku littattafan Hausa wanda ni Faisal Haruna Hunkuyi ke gabatar muku da shi. A yau idan mai sauraro bai manta ba, muna nan a cikin wannan littafi mai suna Haɗin Zumunta, wanda marubuci Ayuba Muhammad Ɗanzaki ya wallafa. Idan mai sauraro bai manta ba, mun tsaya a inda Usman ya rubuta wasiƙa da zai ba wa ‘'yar uwarsa Walida ta dangana shi ga Latifa. Inda bayan ya gama rubuta wasiƙar ya yi alwala domin gudanar da sallar isha'i. Bayan ya idar da sallar ya bi lafiyar katifa da nufin yin barci, amma tunanin Latifa ya ce sam bai san wannan ba. Yanzu za mu ɗora daga inda muka tsaya. Washe gari Walida da Samira da Zainab da Hafsat suka shirya tsaf da nufin tafiya Islamiyya. Sun fito suka haɗu da Usman zaune a zaure, sai da ya bari sun fito ƙofar gida sai ya ƙwalla wa Walida kira. Ta dawo da baya ya zaro wasiƙa daga cikin aljihunsa ya miƙa mata ya ce ta ba wa Latifa. Sannan ya yi mata alƙawarin in Latifa ta karɓi soyayyarsa to sai ya yi mata alkhairin da har ta koma ga mahaliccinta ba za ta taɓa mantawa ba. Bayan Walida ta karɓi wasiƙar ta nufi Islamiyya, shi kuma Usman ya nufi cikin gida zuciyarsa na ta bugawa. Da aka tashi daga makaranta, Walida ta bai wa Latifa wasiƙar Usman. A take Latifa ta farke wasiƙar ta karance ta, saboda murna sai da ta ɗaga hannu sama ta yi wa Allah godiya. Ashe ita ma tun ranar da suka haɗu a ƙofar shagon babanta na ɗinki ta faɗa kogin begen Usman. Tun daga ranar kullum idan ta yi sallah sai ta roƙi Allah ya mallaka mata Usman a matsayin mijinta. Kwatsam sai gashi Usman ya aiko mata da kalaman soyayya masu sanyaya rai. Sai da ta karanta wasiƙar sau uku sannan Walida ta ce, "To me zan ce masa?" Latifa ta ce, "Ki ce ba ni na karanta, ki ce kin bani na karanta, zan baki amsa ki kai masa." Haka suka yi sallama kowacce ta tafi gida. Bayan kwana 2 a tsakani, Walida ta kawo wa Usman wasiƙa daga Latifa. Cikin zumuɗi ya karɓi takarda daga hannun Walida ya nufi ɗakinsa ya fara karantawa. Ga abin da ta ƙunsa. Usman, saƙonka ya same ni, kuma zan so ka sani cewa ni ma ina ƙaunarka, ina begenka, ina muradin kasancewar zama matarka har abada. Tun da takarda ta same ni na kasance cikin farin ciki marar misaltuwa. Saboda haka Usman, zan so ka zama kalmar S, ni kuma na zama kalmar O, mu haɗu mu ba da kalmar so. Daga matarka insha Allah, Latifa Kabiru Tela. Usman yana gama karanta takardar wani daɗi marar misaltuwa ya ziyarci ruhinsa. A nan ya rasa irin tukuicin da zai bai wa Walida. Akwatinsa ya buɗe ya ɗauko wani turare mai tsadar gaske wanda ya gada ta bashi tun a Maiduguri, wanda kuɗinsa zai kai kimanin naira 20,000. Har ɗakin Hajiya Larai ya je ya kai wa Walida ya ce, "Ga tukuicin ki nan." Sannan ya gargaɗe ta ko da wasa kada taɓa gaya wa kowa a gidansu cewa yana son Latifa. A nan Walida ta yi wa Usman alƙawarin ba za ta taɓa gaya wa kowa ba. Muhsin saurayin Walida ya turo wakilansa wajen Alhaji Salisu game da zancen aurensa da Walida. Lokacin da suka zo wajen Alhaji Salisu akan zancen har da kayan tambayar mun gani muna so, sai Alhaji Salisu ya ce ba zai karɓi kayansa ba, shi sadaka zai bayar da Walida. Sai dai su gaya wa Muhsin ya ci gaba da zuwa, idan rabansa ce zai bashi idan lokaci ya yi. Wakilan Muhsin suka koma da kayansu gida, shi kuma Muhsin ya ci gaba da zuwa wajen Walida. Shi kuwa al'amarin Usman wata 4 da ƙulla soyayyarsa da Latifa, amma ko sau ɗaya bai taɓa zuwa zance wajenta ba, saboda ya taɓa samun mahaifiyarsa da zancen sai zai fara neman aure, sai ta ce ba ta yarda ba, sai dai ya bari ya samu sana'ar yi tukuna yadda ko ya yi aure zai samu abin da zai riƙe matarsa ba tare da ya ɗora wa Alhaji Salisu nauyi ba.
Gashi shi ma kawai yanzu Alhaji Salisu ba wani ƙarfi ne da shi ba, sai dai rufin asirin Allah. Dalilin da ya sa Uwani ta sa mijinta ya samo wa Usman aikin leburanci a wani kamfanin 'yan China na yin takalma. Usman ya fara zuwa leburanci a can, suka daɗa haɗewa da Muhsin, saurayin Walida, da yake shi ma ɗin lebura ne a wajen. A nan suka daɗa zama abokan juna, domin sau da yawa a wajen aikin nasu Muhsin ba shi da wani zance da yake wa Usman sai zancen Walida da irin son da yake yi mata da irin soyayyar da zai nuna wa Walida idan har Allah ya sa ya aure ta. Duk kuɗin da Muhsin yake samu na leburanci a gurin Walida da mahaifiyarta Hajiya Larai yake ƙarewa, domin sau da yawa ya sha sayan abu komai tsadarsa ya baiwa Usman ya ce ya kai wa Walida, ko ya ɗebi kuɗi masu yawa ya baiwa Usman ya ce ya kai wa Hajiya Larai mahaifiyar Walida. Ganin irin ɓarnan da Muhsin yake yi a kan Walida ya samu karɓuwa sosai wajen Hajiya Larai. Wata rana a kamfani Muhsin ya dubi amininsa Usman ya ce, "Usman, zan iya sadaukar da raina a kan Walida." Usman ya dube shi ya ce, "Lallai mutumina ka taɓa tsayawa a kan ƙanwar nan tawa. Allah dai ya mallaka maka ita a matsayin matar aurenka a duniya da lahira da kuma aljanna Firdausi." Amincin da ke tsakanin Usman da Muhsin ya sa sau da yawa idan Muhsin ya zo zance wajen Walida yake turawa ya kira masa Walida su yi zance. Ita kuwa Latifa gani take yi dama Usman yaudara ta yi niyyar yi, idan ba haka ba yaushe wata za a ce wata 4 kenan da ƙulla soyayya amma ko sau ɗaya bai taɓa zuwa wajenta da sunan zance ba. Ana cikin haka aka yi wa su Latifa hutun Maulidi, don haka sai ta yanke shawarar zuwa Bauchi gidan Malam Hussaini don ziyarar zumunci. Ranar wata Laraba Latifa ta yi bankwana da 'yan garinsu ta nufi Bauchin Yakubu. Daren Bauchi. Kwana 2 da zuwan Latifa Bauchi, ranar Juma'a kenan, Binta matar Malam Hussaini ta aika 'ya'yanta Rashida da Zahra da Latifa wani shago don yi mata siyayya. Sunan mai shagon Malam Suraj, ya fi kowa sauƙi a unguwar, dalilin kenan da ya sa kowa yake son zuwa siyayya shagonsa. Tun da suka je shagon, Suraj ya ƙyalla ido ya ga Latifa sai ya ji yarinyar ta burge shi har ma yana ƙaunarta. A daren ranar ya yi wa ƙofar gidan Malam Hussaini tsinke, ya aika aka kirawo masa Latifa. Lokacin da ta fito lulluɓe cikin hijabi, domin a al'adar Latifa takan sa hijabi ko ina za ta je. Sallama ta fara yi masa sannan ta gaishe shi cikin nutsuwa. Ya gabatar da kansa a wajen Latifa sannan ya bayyana mata irin son da yake yi mata. A gaskiya Suraj ya sa Latifa a caji, domin idan ta karɓi soyayyarsa ta ya za ta yi da son Usman wanda ya gama jininta da ruhinta? A nan zuciyarta ta shiga ba ta shawarar, ke dai Latifa sokuwa ce, ya za a yi ga wanda ya zo gaba daga baya furta yana son ki, sannan za ki biye wa ɗan yaudara kamar Usman? Tabbas Usman mayaudari ne, in ba yaudara ba ya za a yi tun daga ranar da ya aika miki da wasiƙa bai taɓa takowa inda kike ba, kawai ya bar ki da zogin zuciya. A lokacin sai Latifa ta bi shawarar zuciyarta ta karɓi soyayyar Suraj, suka fara sabuwar soyayya ta manta da wani Usman. Kyau yana ɗaya daga cikin abin da ya sa Latifa take son Usman, to shi ma Suraj kyakkyawa ne. Soyayya ta ci gaba da wanzuwa tsakanin Latifa da Suraj. Idan kuka ga irin kuɗin da Suraj yake kashewa a kan Latifa, abin zai ba da mamaki. Hatta shi kansa Malam Hussaini kakarsa ce ta yanke saƙa a lokacin, domin kullum kwanon shinkafa biyu na 'yar gwamnati Suraj yake aiko da shi gidan. Kuɗi kuwa ya aiko wa Malam Hussaini ya aiko wa matarsa Binta. Har zuwa lokacin da hutun su Latifa ya ƙare ta yi shirin komawa Kano. Ana gobe za ta koma Kano da dare Suraj ya yi alƙawarin zai zo Kano wajenta. Latifa ta ba shi adireshin gidansu. Suraj ya zaro wani zobe mai kyau daga hannunsa ya sa wa Latifa a hannunta, sannan ya kawo kuɗi masu ɗan dama ya ba ta ya ce ta rage kuɗin mota. Sannan ya ce, da fatan za ki dinga tunawa da ni a duk lokacin da kika kalli zoben da na baki. Haka dai Suraj Latifa suka yi sallama ya tafi, ita kuma ta shiga gidan ƙanin kakanta Malam Hussaini. Washe gari kuwa Latifa ta hau mota sai Kano. Garin Kano. Shi kuwa Usman tun ranar da Walida ta faɗa masa tafiyar Latifa Bauchi bai kuma samun natsuwa a zuciyarsa ba. Idan har lissafin da yake yi daidai ne, satin Latifa wadda tafiya da ta dawo zai fara zuwa zance wajenta yanzu ba shi da shi da amininsa Muhsin. A yau ma da daddare kwance yake a ɗakinsa yana tunanin irin soyayyar da za su gudanar da Latifa matuƙar ya aure ta. Cikin sauri Walida ta shiga ɗakin Usman gami da sallama ta yi wa Usman albishir ɗin dawowar Latifa. Ai kuwa bacci gagararsa ya yi a daren saboda farin ciki. Washe gari kuwa Usman ya je ƙofar gidan Kabiru Tela ya samu Fadila. Ganin Latifa ya fito Ya samu Fadil ƙanin Latifa ya fito ƙofar gidan, ya tura shi ya ce ya je ya kirawo masa Latifa. Kamar minti 5 da shigar Fadil ya fito ya ce wa Usman tana zuwa. Usman ya zaro ₦100 sabuwa ya bai wa Fadil. Cikin sauri yaron ya karɓi kuɗin ya shiga gida yana murna. Lokacin da Latifa ta fito tana sanye da doguwar riga baƙa, ta zura farin hijabi, kana ganin ta ka ga nutsatsiyar yarinya. Cikin nutsuwa ta yi wa Usman sallama. Bayan ya amsa sai ya dube ta ya ce, Latifa, na san za ki yi mamakin rashin ganina bayan mun bayyana sirrin juna ta hanyar wasiƙa. To, Malama Latifa, zan so ki sani cewa ni lebura ne. Tun da daɗewa na so na zo, to yawancin lokuta muna wajen aiki. Sai yau Allah ya bani ikon zuwa, da fatan za ki iya aure na a matsayina na lebura. Ta dube shi a natse ta ce, Usman, tun ranar da takardarka ta same ni na faɗa kogin sanka, amma abin da ya bani mamaki ko sau ɗaya baka taɓa takowa inda nake ba. Haƙiƙa Usman, na kamu da ciwon sanka, sai dai kash, ganin baka taɓa nema na mun tattauna ba yasa na je Bauchi mun haɗu da wani saurayi mai suna Suraj har mun yi alƙawarin aure da shi. Latifa ta ba wa Usman labarin ɗawainiyar da Suraj ya yi da ita da ƙanin kakanta Malam Hussaini da irin soyayyar da suka yi duk ta faɗa masa. Gaban Usman ya dinga faɗuwa, ya kalli Latifa ya ce, yanzu kenan Latifa Suraj za ki aura ba ni ba? Latifa ta sa dariya sannan ta ce, Usman, a rashin uwa akan yi uwar ɗaki. Dama a rashin ka ni har na yi wa Suraj alƙawari. Saboda haka yanzu kai nake so nake ƙauna, kuma kai zan aura in dai kai ma da gaske kai kake za ka aure ni. Me wannan? Ki kashe shi mana. Daga ina ya shigo? Ki cire a cikin kuɗina. Ai ina bin ki bashi.
Ina baka so mutum wani suka biya ka.
Haka dai Usman da Latifa suka yi ta hirar soyayya kamar waɗanda suka yi shekara da shekaru tare. Daga ƙarshe Usman ya karɓi zoben hannun Latifa wanda Suraj ya bata, ita ma ta karɓi na hannunsa wanda ya gana ta bashi. Kowa ya sa a hannunsa, sannan suka yi sallama ta shiga gida zuciyar ta cike da murna, shi ma ya tafi gida. Tun daga ranar kullum sai Usman ya zo zance wajen Latifa, sai da ta kai ta kawo. Duk mutanen gida sun san Latifa, sannan ko mutanen gidansu Usman ma sun san Latifa. Shi kansa Malam Hassan ya yaba da hankalin Usman, gashi kuma suna ganin mutuncin juna da kakansa Alhaji Usman sai a hankali, saboda tare suke tun suna yara. Don haka Malam Hassan ya ƙudure a zuciyarsa inda yana raye Latifa ba ta da mijin da ya wuce Usman, saboda shi yake aurar da jikokinsa daga maza har mata. Daga kan 'ya'yan Malam Hassan har jikokinsa inda ya faɗa ba magana ɗaya babu wanda ya isa ya sauya masa ra'ayi. Malam Hassan kaifi ɗaya ne. Bayan wata 3 cikin garin Bauchi, Suraj a garin Bauchi tun ranar da Latifa ta koma Kano bai kuma samun natsuwa ba saboda tsabar tunanin Latifa. Dalilin da ya sa ya riƙa zuwa gidan Malam Hussaini kenan yana yi masa naci akan lallai sai Malam Hussaini ya wuce masa gaba an aura masa Latifa. Hidima kuwa bai fasa yi wa iyalan Malam Hussaini ba, saboda sau da yawa sun Rashida da Zara'u 'ya'yan Malam Hussaini ba sai su je shagon Suraj su ɗebi abu komai tsadarsa su yi tafiyar su. Shi kuwa bawan Allah Suraj bai taɓa damuwa ba. Wata rana Suraj ya je ya daɗa samun Malam Hussaini akan maganar Latifa. Sai Malam Hussaini ya ce, Suraj, abin da nake ganin za a yi shine ka je Kano ka samu ka ga yarinyar nan, ka tabbatar da kanka, in dai har Malam Hussaini ya yi na'am da kai to ni kuwa zan tsaya maka har sai ka auri Latifa. Haka Suraj ya tashi daga gaban Malam Hussaini fuska babu yabo babu fallasa. Ya kawo abin da ya saba ya baiwa Malam Hussaini sannan ya yi masa sallama ya tafi gida. Suraj ya samu mahaifiyarsa Hajiya Batul da mahaifinsa Alhaji Nura ya yi musu bayanin cewa zai je Kano a game da yarinyar da yake so zai aura. Allah sarki, da yake iyayen Suraj sun ji irin mutuwar da ya yi akan ƙaunar Latifa, ba su hana shi zuwa Kano ba. Suka yi masa addu'a tare da fatan Allah ya kai shi lafiya ya kuma dawo da shi lafiya.
A ranar Suraj ya yi wa iyayensa sallama ya kama hanyar zuwa Kano. To mai sauraro, ƙaƙa ƙara ƙaƙa, ga Latifa ga Usman ga kuma Suraj a hanyar zuwa Kano. To koya batun Muhsin da Walida kuma zai kasance? Ku biyo mu a shiri na gaba domin jin amsar waɗannan tambayoyi. Kada ku manta muna tare da ku a cikin wannan dandali namu mai suna Don Nishaɗinku, a kuma cikin wannan littafi mai suna Haɗin Zumunta wanda marubuci Ayuba Muhammad Ɗanzaki ya wallafa. A tare da ku akwai kuna tare da Faisal Haruna Hunƙi. Kar ku manta ku danna mana like sannan ku yi mana subscribe.